Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wadda marubuciya Nusulove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda su Anty Shafa suke cewa yau mun ga tsiya. Suka furta hakan suna dariya. Baje su da ƙura Dr. Sadiq ya yi kafin ya fusgi motar a guje. Kai ka ce wasan tsere zai yi. Habawa tuni suka fara tari suna kaɗa ƙurar jikinsu. Duk ƙasa ta shige musu ido da hanci. Hakan ya sa garin fitar da ƙasar ya jawo duk kwalliyar da suka yi ta caɓe sai ka ce dodanni. Allah ya isa shege mai kan kwakwa. Anty Shafa ta furta cikin jin haushi tana tari. Atishawa sauran suka fara yi don har wani yaji-yaji suke ji a hancinsu da ido. Ba shiri suka bazama cikin gidan a guje. Kowa na haƙi kamar wanda suka je yaƙi. A ɓangaren Dr. Sadiq kuwa shi kaɗai ya yi dariya a hankali, a ransa ya ce ƙananun 'yan iska. Don tun da ya baɗe su yake hango su ta mirror, duk yana lura da su. Yadda suke ta tari kamar wanda COVID-19 ta yi musu katutu. Don har wani sarƙewa suke. Gefe guda kuwa yana tunanin ya yi hakan ne kawai don baya son su Anty Shafa su san gidan Dr. Umar, gwara a bar su cikin hasashe. Musamman da ya bincika a school ɗin ya gano su ne na hannun daman Sagir yanzu. Zai iya yiwuwa zuwan nasu leƙen asiri ne, hatta party da shagalin da aka yi na murnar korar friend ɗin nasa. An zayyane masa komai, shi ya sa shi ma ya ji ya ƙara tsanar su sosai. Kuma ma ko ba haka ba, idan Umar ya ga wannan marasa kunyar a gidansa, babu mamaki su kwashi kashinsu a hannu. A ɓangaren Amira kuwa kifa kanta ta yi ƙasa tana mai jan zuciya a hankali. Tunanin ummanta take tun ɗazun, shi ya sa gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Idan ta tuna ta rabu da alaƙaƙai sai ta ji sanyi a ranta. Kuma ba ƙaramin farin ciki ta yi ba da Sadiq ya hana su Anty Shafa shigowa motar. Ta san yau da ta sha gori. Allah dai ya taimaka. Allah dai ya taimaka asirinta ya rufu, haka suka ci gaba da tafiya. Babu mai cewa ɗan uwansa komai. Sun yi tafiya mai nisa kafin su iso gidan Dr. Umar. Daga bakin gate Dr. Sadiq ya yi fakin. Yana mai ɗaukar wayarsa haɗi da danna kiran Dr. Umar. Sai da ta kusan tsinkewa Dr. Umar ɗin ya ɗauka. Sadiq ya ce, ya, kana ciki ne? Dr. Umar ya ce, no, ina gida. Sadiq ya ce, ga shi har mun iso. Dr. Umar ya ce, to me zan mata? Ka nuna mata ƙofar gate ɗin ta shiga. Ta jira ni bakin ƙofar falo, ina zuwa. Ɗan jim Dr. Sadiq ya ce, kamar baka lura da duhu ya fara yi ba ko? Dr. Umar ya ce, then what? Shiru Dr. Sadiq ya kafin ya ce, alright. Ɗan tsaki Dr. Umar ya yi ya riga shi yanke wayar ma. Bin wayar da kallo Dr. Sadiq ya yi, shi duk kunya ta kama shi. Yanzu me zai ce wa 'yar mutane, sai ka ce ba mutum aka auro ba. To amma ya zai yi? Haka dai ya daure ya ce, Hajiya Amira, mun iso. Ɗagowa Amira ta yi, muryarta duk ta dashe, ta ce to. Ta furta hakan tana ƙoƙarin buɗe ƙofa. A nan Dr. Sadiq ya buɗe lock ɗin da ya sa ɗazun, hakan ya ba ta damar fitowa. Da mamaki Mira take bin yanayin unguwar da kallo. Sai ganin maka-makan gate take da dogayen katanga kai. A taƙaice dai unguwar ba local ba ce kamar yadda ta yi tsammani. Sadiq ne ya katse mata tunani da faɗin, ki yi haƙuri. Wani uzuri ya riƙe shi a gida, don haka ga gate ɗin nan ki shiga daga ciki, yana nan zuwa nan da wasu minutes. Kallon gate ɗin da ya nuna mata ta yi. Fari ne mai ratsin kwalliyar golden. Dawo da kallon ta kan Dr. Sadiq ta yi ta ce, shi kenan, ba matsala. Girgiza kai Dr. Sadiq ya yi kafin ya buɗe motarsa. Wata baƙar leda ya ɗauko ya ce, ga wannan ki ba shi idan ya zo. Karɓa Amira ta yi da ladabi kafin ta ce to. Sai da ya tabbatar ta shiga gidan ya ce, bari na jawo miki ƙofar a sa lock. Idan ya zo akwai key wajensa. Sai ya buɗe, kin ga dai yanayin unguwar sai da tsaro. Ya furta hakan da tsokana. Ɗan murmushi Mira ta yi, bata ce komai ba, ta girgiza kai. Sadiq ya ce, again, kada ki buɗe ƙofar duk irin bugawar da aka yi saboda Umar yana da key ɗinsa. Insha Allah. Mira ta amsa masa haka tana tsaye bakin gate ɗin ta ji ya ƙulle ta ta waje. Kafin ya juya ya koma cikin motarsa. Gaba ɗaya tausayin Amira ne ya kama Sadiq, da alama bata san dawar garin ba. Fatansa dai kada Allah ya sa Dr. Umar ya tsaurara hukuncin nasa sosai kan 'yar mutane. Juyawa Amira ta yi tana facing ɗin cikin gidan, duk da lokacin magariba ta matso.
Hakan bai hana ta ƙarewa yanayin farfajiyar gidan kallo ba. Musamman da fararen fitilu suka haske gidan, sai ya yi kyau ƙwarai da gaske. Kanta ne ya ɗaure sosai, don idan ba ta manta ba ta ji su Anty Shafa na maganar Dr. Umar, sun ce labari ya je musu shi ɗin ba kowan kowa ba ne. Ga shi an kore shi a school, aikin hospital ma ba ya yi. Kai, abin da mamaki. Sai dai ba ta da wanda zai ba ta amsar tambayoyin da ya manne mata a ƙirji sai shi Dr. Umar ɗin. A natse ta ƙarasa jikin ginin inda ta hango ƙofar falo, zatonta ma a buɗe take. Amma ga mamakinta sai ta ji ta a rufe. Yanzu a ina zan yi sallah? Ta furta hakan a fili tana mai dafe goshinta. Jin ana shirin shiga masallaci ya sa ta ajiye 'yar akwatinta a gefen ƙofar da ke wajen 'yar ƙaramar malale da tiles, hakan ya sa ta ajiye hijab ɗinta a wajen. Zagaye gidan take ko za ta ga famfon waje, amma ta rasa. Hankalinta ne ya fara tashi, idan ba ta samu ba da me za ta yi alwala? A garin zagayen nata ta hango wani famfo daga can gefe cikin shukar fulawa. Da hanzari ta isa wajen tana mai fatan a ce da ruwa. Cikin ikon Allah kuwa tana buɗewa ruwa ya fara zuba sosai. Mira ta ji daɗin ganin ruwan, hakan ya sa ta fara wasa da shi a hannunta kamar yarinya. Ji ta yi an sallame a sallah, hakan ya sa ta furta a fili, "Kash, ni da zan yi alwala na tsaya shiririta." Ta furta hakan tana mai yin bismillah don fara alwala. Bayan ta gama ta dawo gun kayanta, babu sallaya, don haka ta cire ɗankwalinta. Ta yi kabbarar sallah, ta ɗauki ɗan lokaci kafin ta idar da sallah. Shiru ta ita kaɗai tana tunanin rayuwarta. Kallon 'yan raka-ni kashin wayarta ta yi tana mamakin me ya hana Umar zuwa har yanzu. Dan ta fara gajiya da zaman wajen nan, musamman da sauro suka fara cizon ta. Ga duhu ya shiga sosai, daɗinta kawai fararen fitilun gidan ne ya sa take ganin haske. Cinyarta ta kai wa duka a razane tana miƙewa da sauri saboda jin mugun cizon da sauro ya mata. Waige-waige ta fara yi, nan ta ji gidan ya sake mata shiru tsit. Hankalinta ne ya ɗan fara tashi, kai, anya lafiya kuwa har yanzu bai iso ba? Ta furta hakan a fili tana miƙewa tsaye saboda jin har wai isha ta yi. Da ke akwai alwala a jikinta kawai ta tada sallarta. Bayan ta idar ne ta ji wata irin hamma ta kama ta da tuni ta hangame baki tana shafa cikinta saboda jin yadda yake ƙara kamar mai ulcer. Ciza lips ɗinta ta yi tana rintse ido, tabbas idan za ta iya tunawa yau ko kyakkyawan breakfast ba ta samu ba. Dan cewa aka yi ya ƙare, sai wani guntun tea na Dad da ya rage da ta gani lokacin da ta zo yin wanke-wanke ta ɗauka ta kurɓe. Saboda daren jiya ba ta ci komai ba shi ya sa ta sha saboda yunwa. Duk da ranar bikinta ne yau ɗin, ba a ɗaga mata ƙafa ba sai da ta yi aikin gida. Ɗan numfasawa ta yi da ta tuna tun lokacin ba ta samu wani abun ta kai bakinta ba. Dafe kanta ta tana nazarin wai me ke shirin faruwa da ita ne. Tashi ta yi tsaye ta fara tattaki tana ɗan yawo a gidan ita kaɗai sai ka ce aljana. A nan fa yunwar ta fara cin ƙarfinta. Hakan ya sa ta dawo wajen zamanta tana mai buɗe kunnenta sosai ko da za ta ji alamun zuwan Dr. Umar ɗin. Juyi ta fara yi a wajen da ta kwanta saboda yadda ta ji cikin nata shi ma yana juyawa. Yunwa ce ta ci ƙarfinta sosai kai ka ce za ta sheƙa. A gurin juyin nata ta taɓo wani abu mai ɗan ɗumi a gefenta. Abinka da mai jin yunwa, zumbur ta miƙe tana ƙarewa inda ta taɓa kallo. Oh ya salam. Mira ta furta tana dafe goshi. Ledar da Dr. Sadiq ya bata ne ɗazun akan Umar idan ya zo ta bashi. Jawo ta ta ce, bari dai na ga meye a ciki. Tana buɗewa kuwa ta ga gasasshiyar kaza da fresh milk a ciki. Sai tashin ƙamshi take, ta sha haɗi. Wani irin tsinkewa yawunta ya yi habawa ba tare da tunanin komai ba. Hannunta na rawa ta fusgo naman tana bismillah ta afka bakinta. Cin naman take ba na wasa ba tare da kurɓar fresh milk. Sai da ta kusan cinye fiye da rabin kazar kafin ta haƙura da ci don ta ƙoshi. Rufe murfin fresh milk ɗin ta yi shi ma kafin ta ja gefe tana gyatsa haɗi da hamdala. Wata irin nutsuwa ce ta saukar mata sai yanzu tunaninta ya dawo daidai. Yayin da gumi ya jiƙe mata jiki jalab. Kallon naman ta yi sai take ta ji tsoro ya kama ta. Yanzu idan Umar ya zo me za ta ce masa? Ga shi da alama shi kaɗai zai ci tunda komai guda ɗaya ne a gurin. Lumshe ido ta yi a fili ta ce, na yi masa bayani, na san zai fahimta. Don haka ta sake gyara zamanta tana ɗan kishingiɗa saboda yadda ta ji iskar wajen tana kaɗawa a hankali. Wasa-wasa shirin Dr. Umar ya zarta tunanin Mira.
Kallon Nokia ɗinta ta yi ta ga 12, don har ɗan bacci ne ya sure ta ta farka a firgice. Dalilin cizon da wani sauro ya mata. Ko da ta ga 12 ta yi, hankalinta ba ƙaramin sake tashi ya yi ba. Ba abin da take ji sai kukan tsuntsaye da haushin karnukan unguwar. Tsoro ne ya kama ta ainun, ta waiga jikin ƙofar falon, still tana nan a garƙame. Na shiga uku. Ko dai Sadiq mistake ya yi, ba nan ba ne gidan. Ta furta hakan a tsorace tana ɗan waige-waige, duk jikinta rawa yake saboda haushin karnukan da suka cika mata kunnuwa. Gaba ɗaya Mira ta ruɗe ba mafita, don haka kawai ta buɗe akwatinta nan ta ɗauko mayafinta na kwanciya, shi ma tun na mamanta ne. Ba ta rabuwa da shi don yana tuna mata mamanta. Zama ta yi ta fara karanto addu'ar barci don ta sare da zuwan Umar. Tana tunanin dole asubar fari ta bar gidan don da alama an yi mistake wajen kawo ta. Sai da ta gama addu'o'inta kafin ta tofa gabas da yamma, kudu da arewa, sannan ta shafe jikinta. Duk wannan abubuwan tana yi ne a tsorace. Yafa mayafin ta yi har kanta kafin ta rintse idonta sosai don har yanzu jikinta rawa yake saboda tsoro. Kafin wani lokaci, da ke dama ba isasshen bacci take samu ba kwanakin nan, tuni baccin ya yi awon gaba da ita. A can ɓangaren Dr. Umar kuwa, tun da ya sanar wa Saratu shi bikinsa babu bidi'a ba wani taro, ya dinga shan gori da miyagun maganganu. Shi dai Abba bai san dalilin da ya sa Umar ya ce ba ya son taro ba, sai ka ce bikin dole. Duk da Abba baya magana har da shi aka je ɗaurin auren, bai san me ya sa ba. Amma tabbas ya yi farin ciki da wannan auren na Umar sosai. A wajen Saratu kuwa cewa take, dama tun da ka yo gadon talauci, yaushe za ka so a yi taron biki? Da alama yarinyar da za ka aura ma duk kanwar ja ce. Ban da haka, wace cikakkiyar budurwa ce za ta yarda da biki ba taro kamar bikin mujiya? Shiru Dr. Umar ya yi mata bai tanka ba, saboda duk yadda Saratu take kushe auren nasa, jin sa yake ko a kwalar rigarsa. Don shi kaɗai ya san wane irin aure ya yi. Shirin da yake shi yake ƙara wa Saratu ƙaimin ci gaba da surfa bala'inta. Ta ce arziki na bin ka kana turjewa, ka manne wa auren da babu riba. Jefar da wayarsa Dr. Umar ya yi lokacin da suka gama waya da Dr. Sadiq a kan ya kai Mira gidansa. Ɗan jan tsaki ya yi yana mai fitowa a ɗakinsa don yin alwala saboda jin kiran sallah da ya yi. Bai dawo gidan ba sai bayan ya yi sallar isha'i, ko da ya zo gidan ma zama ya yi wajen Abba. Abba babu bakin magana bare ya tambaye shi yaushe za a kai amaryar tasa. Don ya sanarwa Abba ya kama haya, saboda har yanzu bai sanarwa Abba dukkanin halin da yake ciki ba. Daga korarsa a school har zuwa kamfani ɗin Alhaji Abdullahi. Riƙe hannunsa Abba ya yi yana ɗan jijjigawa haɗi da yi masa maganar kurame da hannu. Dr. Umar da ke kallonsa ya gane me yake nufi sarai. Shi duk baya jin daɗin wannan zumuɗin auren da Abba yake yi, saboda ba auren so ya yi ba, kuma ba wani mai lasting ba ne za a rabu, to amma ya ya iya. Haka dai kamar kullum ya ɗan yi murmushi yana duban Abba ya ce sai zuwa gobe za a kai ta. Ya yi maganar yana kawar da idonsa da sauri saboda baya son Abba ya gano gaskiyar. Binsa da kallo Abba ya yi kamar bai gamsu da maganar Umar ɗin ba, don haka da mamaki ya juyo da fuskar Umar ɗin gare shi. Ya masa alama da hannu, me ya faru? Daidaita yanayinsa Dr. Umar ya yi cikin dakiya sosai kamar gaske ya ce, i Abba, sai gobe suka ce za su kawo ta. I thought ma yau ne saboda ni da su ɗin duk ba wani bidi'a aka yi a bikin ba. Girgiza kai Abba ya yi cikin gamsuwa, amma a ransa yana so ya wa Umar ɗin magana ne. Aure ko a ƙauye ai ana shagali, bare shi auren birni cikakken ɗan boko. Ga shi ɗan gayu, sai dai ya bar hakan a matsayin kowa da ra'ayinsa, ƙila shi kuma nasa ra'ayin kenan. Umar ne ya katse shi da faɗin bari na shiga ciki Abba. Ya furta hakan yana miƙewa tsaye. Saratu da ta fito daga bayi ta ja tsaki da ƙarfi ta ce aikin kenan, haka za ka ƙare da kai da dangin amarya kowa ba kwabo. Tunda ka Musa zaɓina, aurenka ba zai yi albarka ba. Ko ƙala Dr. Umar bai ce mata ba ya wuce ciki abinsa. A ransa faɗi yake, to dama wane albarka za a nema a auren da ya zama na wucin gadi. Ɓalle botir ɗin rigarsa ya yi ya zame ta ƙasa sannan ya cire dogon wandonsa. Ƙara wa fankarsa gudu ya yi kafin ya zauna gefen katifarsa. Yana buɗe wayarsa ya ga missed call ɗin Sadiq kusan biyar. Ɗan tsaki ya yi ya maida wayar gefe don ya san dalilin kiran nasa yanzun zai fara masa wa'azi. Bai kamata ya zauna ya bar 'yar mutane a can ba.
Ɗauko system ɗinsa ya yi ya kunna, yana mai duba ayyukan da zai gabatar a kamfani zuwa gobe, don ko a kamfani ɗin ma ba a san ya yi aure. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.